أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر لاربا 8 ga watan Safar 1443 Hijiriya, kuma yau muna 15 ko 15 ga watan tara 2021 miladiya. Yau Allah ya kaddara dawowar mu hutu da muka tafi dogo tun watan Sha'ban, tun ƙarshen watan Rajab, wanda muka yi hutun wata 6 zuwa 7. Yau kuma Allah ya sa za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun sira da muke yi, muktasar sirati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko muktasar siratin Nabi sallallahu alaihi wasallama wasirati ashabihi al'ashara na al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Jamma'ili al-Maqdisi, wanda aka haife shi 541, ya rasu 600 daidai, yana da shekara 59. To idan ba a manta ba, mun karkare zuwa wafatin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a daidai lokacin da musulunci yake kan gabar bunƙasa. An zo daidai yaƙin Yarmouk da daidai yaƙin Qadisiyya. To sai mutuwa ta zo wa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda za mu tashi kuma tarjama Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shine khalifa na biyu. Idan akwai littafin a gabanmu, za mu ga shafi na 36. In Allah ya kai mu ta anan za mu tashi. قال رحمه الله تعالى: أبو حفص عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. Yace Abu Hafs, alkunyarsa kenan, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Zai kawo nasabarsa, ya ce shine Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Adi ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi. Yace yaltaqi مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في كعب ابن لؤي. Nasabarsa tana tikewa da Annabi sallallahu alaihi ne ta hanyar Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib. Wa ummuhu, mahaifiyarsa kuma ita ce Hantama, Hantamatu bintu Hashim, wa qila bintu Hisham ibn al-Mughira ibn Abdullah Ibn Umar ibn Makhzum al-Qurashiyyah al-Makhzumiyya. Aslama bi Makka, ya musulunta a garin Makka. Wa shahida al-mashahida kullaha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk yaƙin da kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, to da Umar aka je. Wa auladuhu, ‘'ya'yansa akwai Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar, aslama qadiman, ya musulunta tun yana ƙarami. Wa hajara ma'a abihi, ya yi hijira tare da mahaifinsa. Wa huwa min khiyaris sahaba, shi kansa Abdullahi dan Umar yana cikin zaɓaɓɓun sahabbai. Wa Hafsatu zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin yayansa akwai Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ummuha Zainab bintu Maz'un, matar Sayyidina Umar da ta haifi Hafsa, babar Hafsa ita ce Zainab bintu Maz'un, 'yar uwar Usman ibn Maz'un, wanda aka shayar da su tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Asim Ibn Umar, a cikin 'ya'yansa akwai Asim, wulida fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya an haife shi tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da rai. Ummuhu Ummu Asim Jamilatu bintu Thabit ibn Abi al-Aqlah. Sunan babarsa Ummu Asim, alkunyarta kenan, sunanta Jamila bintu Thabit ibn al-Aqlah. A cikin yayansa akwai Zaidun al-Akbar Ibn Umar wa Ruqayya bintu Umar. Su kuma babarsu ita ce Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib, Ummu Kulthum yar sai. To kuma ya ƙara samun Zaidu ƙarami wa Ubaidullahi, dukansu Ibn Umar. Ummuhuma Ummu Kalthum bintu Jarwal. Akwai wata Ummu Kalthum ɗin matarsa bayan Ummu Kulthum binti Ali, ita wannan bintu Jarwal ce al-Khuza'iyya. Wa Abdurrahman al-Akbar wa Abdurrahman al-Akbar wa Abdurrahman al-Akbar ibn Umar wa Abdurrahman al-Awsat wa huwa Abu Shahma. Shi Abdurrahman ɗin akwai al-Akbar, akwai al-Awsat. Al-Awsat ɗin shine aka fi sani da Abu Shahma al-Majlud fil khamri, wanda ya taɓa kuskuren shan giya aka yi masa bulala. Ummuhu ummu waladin yuqalu laha Lahya. Babarsu ko babarsa ita sadaka ce, ana kiranta da suna Lahya. Wa Abdurrahman al-Asghar ibn Umar, ummuhu ummu waladin yuqalu laha Fakiha. Sai na Umar yana da wata ummu walad ɗin da ake kiranta Fakiha. Ummu walad ita ce bai wadda mutum ya take ta ta samu ciki, da zarar ta haihu to bai halatta a siyar da ita ba, bai halatta a bayar da kyauta ba, kuma da zarar mai ita ya mutu za ta zama ya. Ummu walad kenan. Wa Iyad ibn Umar, ummuhu Atikatu bintu Zaid ibn Umar ibn Nufail. Wa Abdullahi al-Asghar ibn Umar, ummuhu Sa'idatu bintu Rafi'in al-Ansariyya min bani Amr ibn Auf. Wa Fatimatu bintu Umar, ummuha Ummu Hakim bintu al-Harith ibn Hisham. Wa Ummu al-Walid bintu Umar, wa fiha nazar. Game da Ummul Walid ɗin nan akwai shakka a ciki. Wa Zainab bintu Umar ukhtu Abdurrahman al-Asghar, da Zainab yar Umar, yar uwar Abdurrahman al-Asghar. Abdurrahman al-Asghar wali al-khilafata 10 sinin wa 6 ashhurin wa nisfa shahrin. Ya jibinci lamarin halifanci shekara 10 yana yi da wata 6 da kwana 15. Wa qutila fi akhir dhil hijjati min sanati 23 min al-hijra, kuma an kashe shi shahidi a ƙarshen Zulhijja a shekara ta 13 bayan hijira. Wa huwa ibn 63 sana, a lokacin ya cika shekara 63, sinni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, irin shekarun da Annabi sallallahu alaihi ya yi a duniya. Sinni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa fi sinnihi ikhtilafun, duk da cewa an yi saɓani game da shekarun Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To wannan shine abin da ma tayassara min ma awradahu al-musannif rahimahullahu ta'ala min sirati Umar, wa lam yashtarit al-istiqsa, wa innama awrada ma fihi kifaya, ma yajibu alayka ma'rifatuhu من حياة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يسع المسلم جهله. وإلا فإن في قصة عمر رضي الله عنه ما يسئم القارئ من طوله ويبهجه ويمرئه من شدة أو من كثرة ما فيه من العبر، رضي الله عنه وأرضاه. Don haka shi yasa kamar da muka saba, idan muka ji abin da malam ya ce, to sai kuma mu bibiyi labarin da mu ɗan faɗaɗa shi kamar yadda muka faɗa, saboda manufanmu ta cewa ba mu da masaniyar cewa rayuwa za ta iya mana tsayin da za mu samu lokacin da za mu karanta littattafai masu tsayi da suke ƙunshin tarihai, kuma al'amura suna yau da gobe, al'amura suna ƙara ƙaruwa. To yasa kawai in mun samu dama sai mu haɗe su a waje ɗaya. To kamar yadda muka ji, alkunyar Sayyidina Umar ita ce Abu Hafs.
Sunansa Umar bin al-Khattab. Shi mahaifin nasa al-Khattab bin Nufail al-Adawi yana cikin manyan sadatu Quraish, kuma yana cikin jakadu na Quraishawa idan an zo su Ukaz, wata kasuwa ce da ake haɗuwa shekara-shekara ake baje kolin al'adu da kuma gwaninta da ƙwarewa. Mahaifinsa al-Khattab ɗin da shi aka yi harbul fijar, wanda na sha baku labarin harbul fijar wanda aka yi shi kafin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah an aiko shekara ta 610 ko? To an yi harbul a miladiya kenan, an yi harbul fijar shekara ta 580, kamar ma ce shekara 33 kafin hijira aka yi harbul fijar ɗin. Ɗaya daga cikin yakunan da aka yi a jahiliya tsakanin Banu Kinana, Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrika, Quraishawa ma suna cikin Banu Kinana, da kuma wasu ƙabilu na Qaisu Ailan. Shi kuma Qaisu Ailan ibn Mudhar, shi kuma a can saman Maka yankin Ta'if, su kuma za ka ga 'ya'yansa da jikokinsa za ga su Banu Sa'ad ne, su Banu Nasr ibn Auf da su Hawazin da sauransu. Su wa'ancan 'yan wancan yankin su ne 'yan Qaisu Ailan, da Hawazin da Ghatafan da Thaqif da Muharib da Udwan da Faham da sauransu. To an taɓa ranka tsayaki tsakanin Banu Kinana da Banu Qaisu Ailan ɗin nan a shekara ta 33 kafin hijira, ko kuma shekara 43 afuwan kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kusan shekara manzan Allah sama 10 a duniya sanda aka yi wannan yaƙin. Saboda an yi yaƙin har sai da aka shiga watan Allah mai alfarma, aka keta alfarmar wannan watan, aka kuma yanke zumunci. Shi yasa aka kira shi da suna Harbul Fijar, kamar zaka ce yaƙi na iya shege. To dama a lokacin kuma ba musulunci. To shi wannan Harbul Fijar ɗin ya shahara sosai a wajen Larabawa. To akan yi tarihi a ce wane ya halarci Harbul Fijar don a san yana da girma a wannan lokacin, ko kuma watakila don a rawaito jarumtar da ya ko kuma rawar da ya taka a lokacin wannan yaƙin. To shi mahaifin Sayyidina Umar ɗin, shi wannan Khattab kenan, ya mutu a garin Makka tun kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi ba a ƙirga shi a cikin musulmai. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda Abbas ya musulunta, sai na Umar yake cewa wallahi la islamu Abbas ahabbu ilayya min islami al-Khattab, saboda na san manzon Allah zai fi farin ciki da musuluntar Abbas ibn Abdul Muttalib fiye da musuluntar al-Khattab. To wanda ya haifi Khattab din shine Nufail ibn Abdul Uzza, kakan Sayyidina Umar kenan. Kuma Sayyidina Umar bai riske shi ba, saboda za mu zo mu ji an haifi Sayyidina Umar shekara 30 kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda an haife shi a bayan amul fil da shekara 13, afuwan shekara 27 kafin aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan an yi hijira yana da shekara 30, yana da shekara nawa? Yana da shekara 40 daidai sanda aka yi hijira. Saboda idan ka ɗauki shekarun Sayyidina Umar, ka ce yana da 27 aka aiko manzo Allah sallallahu, ka ƙara shekara 13, kaga ya zama 40 kenan ko? To shi kuma Nufail ɗin alƙali ne a garin Makka, ya mutu shekara 50 kafin hijira. Kaga kenan shekarar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma a shekarar shi a Nufail kakan Umar ya rasu kenan. To ba shi sa ba shi da wani ambato mai yawa a cikin tarihin musulunci.
To wanda ya haifi Nufail ɗin kuma shine Abdul Uzza. Kaga kenan Umar ibn al-Khattab ibn wa? Ibn Nufail ibn Abdul Uzza. Shi ma ba shi da wani tarihi da ake ambatansa. Ibn Rabah, wasu suna cewa bin Riyah, kuma fi'ilan Larabawa suna saka suna Riyah kuma suna sa Rabah. Ibn Abdullah ibn Qurtu ibn Razah ibn Adi. To a nasabarsa wanda ya fi kowa shahara shine Adi, shi wannan kakan nasa kenan, wanda shine ma ya zanto ake danganta ƙabila ta ƙasa. In aka ce Ƙuraishi, to wannan kamar gida ne, to wani ɗaki? Kaga maza su ma ɗakin Hashimu ne ko? To shi kuma Umar ɗakin Adi ne. Amma dangin Sayyidina Umar su ne suka ɗaukaka Banu Adi. Dama can Banu Adin suna da ɗan ƙarfinsu a cikin Makka, amma dai shahararsu da buwayarsu saboda Umar da Abdullahi ɗan Umar da Asim da Zaid da Abdullahi Ibn Umar da Ubaidullahi Ibn Umar da Fatimatu bintul Khattab, wayannan dai musulman ciki ɗin su ne suka zama sanadiyar ɗaukakar Banu Adi. Shi ɗan Ka'ab ne ibn Lu'ay ibn Ghalib, shi kuma ga Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar, Nadar an-Nadar din shine Quraish, ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Mu'ad ibn Adnan al-Adawi al-Qurashi, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To a mahaifiyarsa kamar yadda aka faɗa sunanta Hantama, Hantamatu bintu Hisham ko bintu Hashim ibn al-Mughira ibn Abdullahi ibn Amr ibn Abdullahi Ibn Umar ibn Makhzum ibn Yaqazata ibn Murrata ibn Ka'ab ibn Lu'ay. Ita ma sun haɗu ita kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Murratu ibn Ka'ab ibn Lu'ay. Ta auri mahaifin Sayyidina Umar kuma ta haifa masa ‘'ya'ya guda huɗu. Akwai shi Umar ɗin, akwai Fatimatu bintul Khattab wacce ta auri Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Akwai Ramlatu bintul Khattab ko kuma Ummu Jamil bintul Khattab ko Umaymatu bintul Khattab. Wasu sun ce wannan duka ‘'ya'yaye ne daban-daban, wasu kuma sun ce duka ‘ya ɗaya ce. To idan idza tabbata zalik, to sai zanto ‘'ya'yansa biyu, daga Fatima sai Umar. Ita Fatiman ita ce Ramla, ita ce Ummu Jamil, ita ce Umaima. Wayannan sai zama alƙab ɗinta ne ko kuma saɓani aka yi game da abin da ya shafi sunanta. To ita ce mahaifiyar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. An haife shi shekara 13 kafin ka a shekara 13 bayan Amul Fil. Kun ga manzala sun an haife shi a Amul Fil ko? Abubakar an haife shi shekara 2 bayan Amul Fil. Kaga sai na Umar kanin su ne da shekara 13 da 11 respectively tsakanin manzala sallama da Abubakar. A shi ma an haife shi a Makka. Duk wanda yake Makka ya san Jabal Umar, ko wanda ya taba zuwa Makka ya san Jabal Umar. Shi Jabal Umar, idan ka fito wajen masallaci ta fuskar Darut Tauhid ka kallo masallaci, to yana bayan ka. Kowa ya san hotel ɗin da ake kira Darut Tauhid. To bayansa kuma ba yanzu an yi Hilton ba, wanda ya raba tsakanin hanyar da za a yi Masfala da kuma hotel ɗin Darut Tauhid. To wannan akan Jabal Umar aka gina wannan hotel ɗin. To shi sai na Umar akan dutsen a nan gidansa yake, kuma dama duka sasannin dutsen nan gidajen Banu Adi ne. Yawanci su dama suna yin tsari ne na taushe ka. Tsarin taushe ka shine unguwa ce amma kusan dangi ɗaya ne a cikinta da lalloki.
Wanda zaka zo ka tarar da wannan dan wannan ne, mu ai da can ana yi ko har yanzu. Kuma in ka tafi ƙauyuka zaka tarar da kusan mafiya yawan rabin ƙauyen duka dangi ne, tun iyaye da kakanni auratayya ta shiga. Yanzu ne dai da zamani ya zo sai ka ga al'amuran sun canja, ba kamar yadda ake a da ba. To sai na Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, tun haihuwarsa bayan ya taso ya yi aiki a ƙarƙashin mahaifinsa. Mahaifinsa mutum ne mai faɗa, mai tsanani, irin iyayen nan ne waɗanda ba sa wasa da yara. To ya yi wa mahaifinsa kiwon raƙuma, kuma yakan haɗa da raƙuman 'yan uwan Hantama mahaifiyarsa. Sai zanto aikin da Sayyidina Umar ya fara yi, sana'ar da ya fara yi ita ce kiwo. To a kuma abubuwa na rayuwa, sai na Umar ya koyi kokawa, shine abin da ake domin ɗaukar mataki na kare kai ko da rana ta kaɓaci. Ba wai kokawa ta sana'a ba, a kokawa ta bayyana jarumta da ɗaukar mataki na kare kai, hawa doki da kuma wasan tsere na doki. Sannan ya iya waƙa, kuma ya yi fice a cikin yaran Makka irinsa a lokacin. Shi ya iya karatu da rubutu, ya koya. Ya kasance yana zuwa duk wani taro da Larabawa suke yi a suƙu Ukaz da suƙu Mijinna da suƙu Zul Majaz. Wannan duka waɗansu kasuwanni ne da ake yin baje kolin al'adu a cikinsu a shekara-shekara. To don haka sai na Umar, sakamakon zakiyo kasuwannin nan da yake, ya ba shi damar koyon kasuwanci. To a wannan kasuwancin ne tun yana matashi, tun kafin ya kai shekara 20, aka fara ƙirga shi a cikin mawadatan Makka. Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zama cikin mawadata masu kuɗi a Makka, ko in ce masu arziki a Makka. To wannan yasa da kyawun tarihinsa da girman gidansu da hazaƙarsa da ƙoƙarinsa da kamewarsa ya sa bai girma ba, girman shekaru, bai zama tsoho ba sai da aka sa shi a cikin manyan Makka. Idan za a yi taro na masu faɗa a ji, ana la'akari da shi. Balma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya taɓa zama wato shi ne kusan mai magana da yawun Ƙuraishawa, ko kuma ka ce jakadan Ƙuraishawa. Idan wani abu na rikici ko rigima ko biyan diya ko karɓo diya ko wani abu ya faru tsakanin Ƙuraishi da wani abu, to Umar radiyallahu anhu shine wakilin Ƙuraishi, yake tafiya ya je wannan. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sai na Umar ya taso a irin wannan yanayin. To shi ma yadda ya riske ana bautar gumaka a Makka, shi ma ya yi irin wannan addini, saboda shi ne abin da ya zai tarar da iyaye da kakanni suna yi. Kuma farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam a shekara ta 610 miladiya, sai na Umar bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, balma shi ma ya bi sahun Qurayshawa wajen bayyanar da ƙiyayya da gaba ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma jin cewa a addinin Musulunci wanda manzo Allah ya zo da shi ya zo ne don ya kalubalanci allolin da ake bauta a wancan lokacin, irin su Hubalu, su Allat, su Al-Uzza, su Manat da sauransu. To don haka kasancewarsa kamar yanzu ne ka ce statesman, wani babban ɗan ƙasa, ya sa to sai gabarsa da adawarsa ga musulmai sai ta fito fili. Amma duk da haka, kasancewarsa mutum ne wanda yake da alamu na mutuntaka, sai zanto wannan abin da yake a zatansa wato wani abu ne na jarumta, cewa an zo da wani abu da yake da barazana ga ci gaba da ɗorewar zama a Makka, to kuma wajibi ne su fito su ƙalubalanci abin. Wannan yasa matar Amir ibn Rabi'a, wanda yake abokin gamayya ne da ƙawance na Banu Adi, lokacin da ta tashi za su yi hijira zuwa Habasha, sai na Umar ya ganta suna shirin tafiya, tausayinta ya kama shi. Lokacin yana tsaka da gaba da musulunci, amma duk da haka sai ya ce, "Sahibakumullah, ina roƙon Allah ya zama tare da ku a tafiyan nan." Wannan yasa aka ce to tuntuni dama akwai riƙa a cikin zuciyar Sayyidina Umar. Wannan faɗan nasa da sababi yake yin sa, kuma za ka yadda da haka in ka koma tarihinsa bayan musuluntarsa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To haka dai musulunci har sai da ya kusan shekara 10. A lokacin mutanen da suka musulunta ba su haura mutum 40 ba, maza da mata 11, kacokan musulman gaba ɗaya. To sanda Allah ya ƙaddara Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zai musulunta, wanda wannan ya faru bayan rikicin musuluntar Hamza da kuma irin cin mutuncin da aka yi wa Abu Jahal, wanda shi kuma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ganin abin da aka yi wa Abu Jahal, to sai shi ma ya taso akan zai ɗau mataki game da halin da ake ciki na musulunci. Sai ya zara takobinsa ya fita yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya sa a hanya sai ya gamu da Nu'aym ibn Abdullahi al-Qurashi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, wanda an kashe shi a yaƙin Mu'ta a ɗaya daga cikin maganganu. To a lokacin ba kowa ne yake iya fitowa ya ce ni musulmi ba ne, haka ba ka tantance musulmi a Makka saboda tsoron su tsira da musuluncinsu. To sai na Umar ya taho gabansa gaɗi, sai ya ci karo da Nu'aym ibn Abdullahi, sai ce masa, "Aina turidu ya Umar? Ina na ga zaka tafi ne haka ka taho a fusace, Umar?" Sai Umar ya ce masa, "Uridu Muhammadan hadha sabi'iyya allazi farraqa amra Quraish." Wancan wanda ya shiga sabon addinin Sabiya, wannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi nake nema. Ya zo ya raba kan Quraishawa, wa saffaha ahlamaha, ya wawantar da tunanin Quraishawa, wa aba dinaha, ya aibata addinin Quraishawa, wa sabba alihataha, ya zagi ko ya ɓaci gumakan Quraishawa. Fa aqtulahu, so nake in na gan shi in kashe shi. Sai Nu'aym ya mai masa da wani martani da ya ga abin da yake nufi, sai ya ce masa, "Wallahi laqad gharratka nafsuka ya Umar. Amma fa Umar, zuciyarka ta raya maka abin da ba daidai ba, zuciyarka ta ruɗe ka. Afala tarji'u ila ahli baitika fatuqima amrahum? To ai kan ka tafi wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Ko kuma da ya faɗa haka a wata ruwaya sai ce, "Uraka qad sabi'ita, o ina zargin kai ma fa wataƙila ka karɓi wannan addinin." Sai ce, "Afala tarji'u ila ahli baitika fatuqima amrahum? To ai ni da zan baka shawara, kan ka tafi neman wani musulmi, ka fara komawa gidanka ka gyatta gidanka mana. Ka koma gidanka ka gyatta gidanka." Shi kuma sai na Umar bai san wani abu a gidansa ba. Sai yake cewa, "Fa inna ibna ammika Sa'id ibn Zaid, domin dan baffanka Sa'id ibn Zaid ibn Amr, wa ukhtaka Fatimata bint al-Khattab," matar Sa'idu kenan, "qad wallahi aslama wa tabi'a Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala dini. Na rantse maka da Allah sun musulunta kuma sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Wannan magana sai ta tada hankalin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Dan take sai na Umar sai ya juya ya fita a fusace, yana bibiyar inda zai samu Sa'idu ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail al-Adawi da kuma Fatimatu bintul Khattab ibn Nufail al-Adawi. Ina suke? A lokacin ba zai yi wa musulunci kowa ya je musuluncinsa inda ya gama. Lokacin manzala sama ya kakkasa su a gidan wani, Shi maza Allah yana gidan Arqam ibn Abil Arqam, wani da wani suna wajen wani, wani da wani suna wajen wani. To a lokacin ba kowa ne ya ƙware a Ƙur'ani ba, waɗanda suka fi ƙwarewa suna koyar da waɗanda ba su ƙware ba. To sai je ya same su da Khabbab ibn al-Arat, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda kowa ya san Khabbab yana ɗaya daga cikin al-mustad'afina min as-sahabati was-sabiqin al-awwalina min al-muhajirin, wanda suka musulunta tun farko, wanda yake sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, kuma sananne cikin talakawan sahabbai. Sai na Umar ya je same su a wurinsa suna koya, yana koya musu alqur'ani. Yana zuwa ya buga ƙofa, ana waye? To da aka ji gunjin Sayyidina Umar sai hankali ya tashi, kowa ya tsorata. Kawai sai Sa'idin, tunda ai Sa'idu kanin Umar ne, kuma kani da ma'anar kani, kun san su yadda suke da zumunci. Kawai ya je ya buɗe alhargas, sai na Umar yana ganinsa ya yi kansa, ya dinga dukansa, sai da ya masa dukan kawo wuƙa, har sai da Fatimatun ta ga ba ɓuya za ta yi ba, ta tashi ta shiga tsakaninsa da Sa'idu. Aiko sai ya ƙyale Sa'idun ya hau kan Fatima, garin duka sai da ya fasa mata fuska. To yana fasa mata fuska sai ta faɗi. To ƙur'anin da yake rubuta shi ake akan fatu ko akan ƙashi ko akan wani abu dai da ake iya ganinsa. To kawai sai takardar da take hannunta sai ta faɗi, abin da take karantawa ko ake koya mata. Sai Umar ya yi cap zai ɗauka ya ga me a ciki, kawai sai ta je ta riƙe shi, ta ce innaka mru'un najis, kai tukunna izuwa yanzu najasa ne, ba ka taɓa ƙur'ani. To jin ta hana shi haka, ya san ‘yar uwarsa ce ba za ta ƙi ba sai dan bai kamata ya taɓa ɗin ba. Gashi dai ya zo ya far mata, to me zai yi ya taɓa? Ba alwala ce ya ga suna ba, sai shi ma ya je ya yi. Yana ɗauka sai ya ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, taha, Allahu alamu bi muradihi bi dhalik. Ko kuma manzon Allah ake nufi, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Qur'anin nan da muka saukar maka ba mu saukar maka ba dan ka dinga wahala kawai. Saboda ba maganar wai san ka wahala sai Allah ya ji daɗi. A'a, in zaka iya bautawa Allah a cikin nutsuwa, in dai ba saɓan Allah ce a cikin nutsuwa ba, Allah bai damu ba, wahalar ba ita Allah yake so ba. Ay litut'iba nafsika likathrati ma taqumu bihi min as-salawati fil layli. Illa tazkiratan. Qur'anin nan fa ba musaffa kawai ake yi da shi ba, ba a je kawai a karanta shi a sadaka 3 ko ta 40 ba, ko sadakar shekara, ko kuma in ƙasa annoba ta faru a zo a rarraba a karanta, ko in za a tare a sabon gida a zo a karanta a rarraba, ko kuma idan ana zargin aljanu ne suke damun mace kawai ta kunna a waya ta fitatta, shikenan su aljanun su ji da Qur'anin ki ita ta ma fita, bayan watakila ita ce babbar aljana. A'a, illa tazkiratan, Qur'anin nan wa'azi ne. Babban saƙon da babban manufar Alƙur'ani da aka saukar mana shine mu ji shi, mu fahimce shi, mu ɗauki izina da abin da ke cikinsa. Na'am, ana tabarruki da shi, a karanta ɗin a ji daɗi, a karanta a samu lafiya, a karanta hatta ma a samu arzikin duniya, a karanta a nemi aljanna. Amma dai babban abin da ake so shine ka fara wa'azantuwa da Alƙur'ani. Illa tazkiratan liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Tanzilan, shi wannan Alƙur'ani wato Allah ya aiko manzon Allah da shi ne takanas saukakke ne. Saukar ma ba wai gaba ɗaya a dunkule ba, kakkasa shi aka dinga yi tanzilan. Shi sai na Umar duk ya gane waɗannan kalmomin. Liman tanzilan mimman khalaqal arda, saukakke ne daga wurin Ubangiji. Mai sifarsa shine wanda ya halicci duniyan nan gaba ɗaya. To nan take an ba sai na Umar aiki, a'a yanzu duniyan nan da Makka da Hijaz gaba ɗaya da Najd Da biladu Sham, da inda muka sani da inda bamu sani ba, da wannan manyan duwatsun, da wannan Ka'abar, da mu da muke ciki, duk shi ya halicce mu. Was samawatil ula, da wayancan manya-manyan samman da suke sama, dukkansu wanda ya yi su kuma shine ya saukar da Alƙur'ani. Waye shi? Ar-Rahman. Shine Allah wanda tausayinsa da kuma kirkinsa da jin ƙansa yawansa ya kai ba wai iya waɗanda suka bi shi kawai za a yi wa ba. Duk wani wanda yake ban ƙasa, kai hatta abubuwan da ba su da rai su ma sun cancanci rahamar Allah. To yaya me lamarinsa? Alal arshi stawa. Shi kuma saboda ƙasaita ya daidaita daidaito irin nasa akan al'arshi. Ya rage kuma sai ka je ka san me al'arshi. To yaya? Lahu ma fis samawati, duk abin da ke cikin sammai na mala'iku da rana da wata da taurari da falakai da gamzaki da giragizai da wuta da aljanna duk nasa ne. Wa ma fil ard, da abin da yake cikin ƙasa da abin da yake kan ƙasar na daga ma'adanai da idaniyar ruwa da duk wani abu da ka sani da ƙasa take iya fitarwa duk nasa ne. Mulkan. Wa ma bainahuma, abin da yake tsakanin sama da ƙasa na mutane da yanayi da arziki duka na Allah ne. To kun ga sai na Umar anan ba wai kawai karanta yake ba, fahimta yake yi. Kuma ko kai yanzu da zaka tsaya ka fahimci Alƙur'anin a nitse, sai ka ji imaninka ya ƙaru. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. To in ka ji kai an karanta ayoyin Allah ba su ƙara maka imani ba, to baka cikin wannan almu'minuna haqqan din. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. To ka tuhumi zuciyarka kadda ta bushe ne, wanda Allah ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Wa ma tahta thara, abin da yake can ƙarƙashin ƙasar ma, na can ƙasan ƙasa, duk na Allah ne. Wa in tajhar bil qawl, idan ka fito ka furta magana, to kakka zaci wai furtawar da kai ku kaɗai kuka ji, to Allah ya ji, saboda mai fa innahu ya'lamu sirra. Duk abin da yake ɓoye ma Allah ya san shi. Wa akhfa, kai in akwai abin da yafi sirri ma Allah ya san shi, ballantana kuma maganar da ka faɗa. Allahu la ilaha illahu. Allahu ai huwa Allah. Wannan duk wanda aka sifanta din, wanda ya saukar da Alƙur'anin nan shine Allah. La ilaha, duka cikin duniyar nan kaf ba wani wanda in an bauta masa an yi daidai, ba wani wanda yake abun bauta na gaske, ba wani wanda za a ba wa amanna a sakankance da shi, ba wani wanda yake da wuta da aljanna, ba wani wanda a hannunsa ajalinka yake da arzikinka, la ilaha illahu, sai shi kadai. Shi Allah mai wannan suna shi kadai ne, wanda duk ba shi ba to in ma yana da mulki san masa akai, ko mulkinsa yana da iyaka, kuma akwai wurin da in ya je wannan mulkin ba zai aiki ba. Ko akwai wani sarkin duniya gaba ɗaya, kana nan kana cika bakinka, kana ji da cika bakinka da komai, to in ka tafi wani wajen sai ka bi layi. A nan kuwa bubbuɗa maka ake yi. Yanzu da ka tafi Maka, kowaye ka in ka je Maka sai ka yi yawo da ikama. In ba ka ba, in jawazat da muke cewa askara suka kama ka, sai su ci mutuncinka kafin ma su gane waye kai. Idan kuma an ɗaga maka kafa a Maka, to ka je ƙasar da babu diplomasiya tsakanin ƙasa kusa da ƙasar ku, za ka dawo daidai da kowa. Ko shugaban ƙasar Najeriya ne kai, in za ka tafi America ko za ka tafi majalisar ɗinkin duniya, dole akwai wuraren da sai kuma kai ma an tantance ka.
Shi kansa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya akwai inda in ya je sai ya bi layi. In kuma har ba ma a gano ba, to a jira zuwa lokacin da tenuwarsa za ta ƙare. Shi kuma Allah duk ba wannan a wajensa. Lahul asma'u alhusna, Allah shi ke da wasu sunaye sanannu wa'anda dukkan kowane suna yana nuni ne ga zatin mai sunan, kuma ma'anar da sunan yake ɗauke da ita gaskiya ce, ta tabbata ga mai wannan sunan, kuma duka ma'anar mafi kyawun ma'ana ce. Abinda yasa aka ce maka alhusna, saboda akan samu wani abu da malaman tauhidi suke cewa alqadarul mushtarak na ma'ana. Alƙadarul mushtarak na ma'ana tsakanin ma'anar da take nuni ga zatin Allah da ma'anar da take nuni ga waninsa. Amma mujarradin alƙadarul mushtarak ne, amma dalala wannan sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Kamar misali as-sami'u, me ma'ana as-sami'u? Mai ji. Al-basiru, mai gani. As-sam'u wal basar sifofi ne na kamala ko sifofi ne na tawaya? Yanzu duk mutumin da ya zo ba shi da ido, cikakken mutum ne? Kaga aka tara mutane shi yana da wata 'yar tawaya, ko ba komai akwai abin da ba zai gani ba. Wanda yake ba shi da kunne, ƙila ma sai da aka yi ta magani, aka yi ta magani, da ƙarshe aka haƙura, ba haka aka so ba, ko aka sallama wa ƙaddara. Ashe kenan ji da gani sifofi ne na kamala ko? To ɗan adam yakan mallake su ko baya mallaka su? To amma Allah subhanahu wataala as-sami'u ne kuma al-basir ne, haka ne ko? To alaƙar da take tsakanin ma'anar as-sam'u wal basaru na ɗan adam da as-sam'u wal basaru na Ubangiji alaƙa ce ta alƙadar al-mushtarak, cewa as-sam'u wal basaru sifa ce ta kamala. To ita kuma gundarin kamala ta Ubangiji daban, ta ɗan adam daban. Amma dan ɗan adam ya sifantu da ita matsayin sifa ta kamala, ba zai hana Ubangiji kuma ya zama ya sifantu da ita ba. Saboda shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala sunayensa akwai dalala ta mutabaqa, akwai dalala ta iqtiran, akwai dalala ta iltizam, wanda wannan duk wani fanni ne na tauhidi, wataƙila sai an matsa wajen bayani sannan ka gane. To idan ka ce wannan kalmar, wannan sunan na wane yana da kyau kuma ya dace da shi, kamar a sa wa mutum suna Sabiru, mai juriya, kuma a gan shi yana da juriyar, suna ne mai kyau da ya dace da wanda aka sa wa sunan. To kuma na Allah shi al'ahsan ne, sunansa ya fi kowanne. Abinda ya aka ce alhusna, saboda lamirin al'asma idan za a yi jam'in ism, to kuma ana ba shi lamirin mace ism ɗin. Ba za ka ce haza asma'un ba, zai ka ce hadhihi asma'un. Ka kamai da shi, ka ba shi ismul ishara addallu ala al-untha ibtida'an. To lahul asma'ul husna. To sai na Umar, Allah ya kare da a gare shi, kawai wannan aya, wannan ayoyi sai suka daki zuciyarsa. To kawai sai na Umar yana jin wannan ayoyi, kamar yadda Ibn Asakir ya rawaito a cikin Tarihu Madinati Dimashq, da Ibn Ishaq a cikin Asira, da Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat, sai ya ce ku nuna mini yadda zan musulunta. Aka nuna masa, take ba ja ya musulunta. To kuma kafin nan, kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allahumma a'izza al-islam bi ahadil umarai, bi ahabbil umaraini ko bi ahabbir rajulaini ilayhi. Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin Umar Umar ɗin nan guda biyu da kake so, ko Amr ibn Hisham al-Makhzumi, shine Abu Jahal, ko Umar Ibn al-Khattab al-Adawi. Fa kana Umar ahabbar rajulaini ila Allah. Sai na Umar ya musulunta a watan Zulhijja a shekara ta 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afuwan, nace shekara 10, shekara ta 5 bayan musuluntar Hamza ibn Abdul Muttalib da kwana 3. A lokacin sai na Umar ya doshi shekara 30. To a lokacin Ya ce ina manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam? Aka nuna masa, aka ce manzan Allah sama yana gidan Al-Arqam ibn Abil Arqam. Sai na Umar ya tafi wannan waje, da ya je ya bayyanar da musuluncinsa ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musuluncinsa. To Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yake ba da labari, yake cewa lokacin da sai na Umar ya musulunta, ya fito sai yake cewa wani mutum ne a garin Makka wanda in ya ji labari to labarin baya kwana sai kowa ya ji. Kusa akwai irin wa'annan ko wanda su 'yan labari ne. Sai aka ce Amr ibn Jamil ne al-Jumahi. Sai na Umar ya ce ku nuna min shi. Aje aka je inda yake, yana zuwa sai na Umar ya ce masa na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul. Kafin sai na Umar ya gama, shi kuwa Jamil ya ce ya tashi, yana zuwa ya je ya hau, ya je bakin Ka'aba ya kwatsa, to jama'a, Umar ya musulunta. Shikenan. Ya sai na Umar yana da hikima, a madadin kai kai ta zuwa kana gaya mutane, sai ya nemi a cikin magautan nasa ma waye ya fi saurin ba da labari. Shikenan ya je ya faɗa, kankace mai wannan mutum ya je ya yaɗa. Kuma sai na Umar ya zo inda jama'ar za su taru. A lokacin suka taru, Abdullahi dan Umar ya ce lokacin ina ƙarami ina bibiyar sawunsa in ga me zai faru. Ya ce lokacin da ya tsaya suka taru da suka tabbatar da ya musulunta, suka yi kansa da duka, sai da sai na Umar ya yi na a wajen, amma sun rasa yadda za su yi da shi. Ƙarshe har sai da As ibn Wa'il, baban Amr ibn al-As, gashi dai har ya mutu bai musulunta ba, ya ce jama'a ku ƙyale shi, kuna zaton cewa Banu Adi za su bakku haka zikau idan kuka kashe musu ɗa kamar Umar? To sannan suka ƙyale sai da na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sai na Umar, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, ba mu taɓa samun ɗaukaka ba sai da Umar ya musulunta. Wanda daga cikin sahabbai ya ce ban fara fitowa mu bayyanar da musulunci mu ba sai da sai na Umar ya musulunta. To wannan sai ya sa wanda wa da bai bari an san ya musulunta ba sai ya fito ya nuna ya musulunta. To sai labari ya isarwa zuwa ga muhajiratul Habasha, wanda suka yi hijira zuwa Habasha, hijira ta farko, cewa labari ya zo musu cewa ai mutanen Makka duka sun musulunta. Ashe Sayyidina Umar ne da Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib kadai suka musulunta. To amma sai musuluncin su ya jijjiga Makka, ya sa hankalin mutanen Makka ya tashi. Wannan ya sa sai muhajiratul Habasha suka dawo, da suka dawo kuma ƙarshe suka zo suka haɗu da damuwa, wanda duk ya zanto yana da rauni aka ci gaba da cutar da shi, a har sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce su da su koma. Haka musulunci ya ci gaba da samun bunƙasa bayan Sayyidina Umar ya musulunta har zuwa lokacin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan Allah subhanahu wataala ya bashi umarni da yayi hijira. To a lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai na tarihin musulunci cewa lokacin da aka tashi za a yi hijira, mutane suna fita a ɓoye, ana zazzarewa ana fita. To amma shi sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kafin ya yi hijira sai da ya tashi ya fita har zuwa harami, kuma ya kurma ihu ya ce shahatul wujuh, fuskoki sun ƙasƙanta. Kamar irin abin da yanzu zaka ji jarumai sun fito sun ce ba wani ɗa da ya saura. Ayan san irin wannan magana ko? Haka irin lokacin 'yan tauri haka za ga mutum ya fito ya ce shahatul wujuh, a fuskoki sun muzanta, sun ƙasƙanta. La yurghimu Allahu illa hadhihi al-ma'atis. Ku sani cewa ba abin da Allah zai turmuza sai wannan abin da ake atishawa da shi. Balarabe yakan ce an turmuza hancinka in an maka yadda baka isa karama. La yurghimu Allahu illa hadhihi al-ma'atis. Wayannan hancinan naku sai Allah ya tozarta su tunda ba ku musulunta ba. Sannan sai fara ba su sako, man arada an tufkilahu ummuhu, wanda yake so uwar shi ta yi wabinsa, Wa yuyattima waladahu ko waladuhu, kuma yake son 'ya'yansa su zama marayu. Wa yurmila zawjatahu, kuma yake son ya maida matarsa gwauruwa. Falyalqani wara a hadal wadi, zan fita ta bayan dutsen nan inda ɗa mu haɗu da shi a wurin. Maza gumbar dutse, ka zai ta gumbar dutse ta fi ƙarfin agwagwaye ta ko ala, sai dai alasa, kai lasan ma ba za ta lasu ba. Haka sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce. To a mala Abba ya ce saura minti 5. Allah ya sa musu albarka minti 5 ɗin. Wannan magana da sai na Umar ya faɗa ta razana mutanen Makka. Falam yatba'uhu ahadun, ba wanda ya iya lasar takobi ya bi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Dan ka san in ka bi shin to za a yi ba a yi menene ake cewa ba a yi ba godiya. Dan yanzu za a bambance da magirbin me ake cewa saran yakuwa. Yawa sai da Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fice shi kadai, shi kadai ya yi hijira zuwa Madina. Da ya isa Madina ya cimma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma a ayarinsa akwai Zaidu ɗan uwansa. Zaidu yayansa ne, ya girme shi da shekara ɗaya. Zaidu bin al-Khattab da Amr bin Abdullah ɗan Suraqatu bin al-Mu'tamir da kuma Khunais ibn Hudhafah as-Sahmi al-Qurashi, wanda a lokacin shi ke auren Hafsa yar gidan Sayyidina Umar ɗin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna. Da suka je sai suka fara yada zango a Quba, suka sauka a wajen Rifa'ata ibn Abdul Munzir al-Ausi. Lokacin da suka hijira, a zahir kamar manzo Allah sallallahu bai fita ba. Kun san sabai da yawa wasu sun fita kan manzo Allah ya fita, da ya ba su izini sai suka fara zazzara jiki suna fita. To manzo Allah sallallahu ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin Sayyidina Umar da shi da Sayyidina Abubakar, aka haɗa su ƴan uwantaka, tare da cewa ana haɗa tsakanin muhajiri ɗaya da ansari ɗaya, muhajir ɗaya da ansari ɗaya. To amma wasu kuma sun ce a Uwaym ibn Sa'ida al-Ausi shi aka haɗa shi dangantaka da Umar. Wasu kuma sun ce a Itban ibn Malik al-Khazraji, duk da cewa Itban abokin sai na Umar ne, daga baya ma tare suka yi jinga ta zuwa kasuwa da zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi sai na Umar ya abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da shi aka yi yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin Uhud, da shi aka yi yaƙin Ahzab, da shi aka yi yaƙin, da shi aka tafi Hudaybiya, da shi aka yi bai'atu Ridwan, da shi aka je Khaybar. Duk wani yaƙi da kasan manzo Allah sama ya taka ya ji, to in dai wani sahabi ya bi shi, to da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka je wannan yaƙi. Yanzu abin da ya rage mana, za mu ji irin kaɗan daga cikin rawar da ya taka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kuma sai mu ji tarihinsa da tarihin halifancinsa da yaƙoƙin da aka yi a lokacinsa, wanda za mu ji ƙarashen buɗe, wato ƙarashen buɗe ƙasar Iraki da aka yi da yaƙin Ƙadisiyya, wanda nake ta ce muku za mu zo shi insha Allah, za a ji irin arangamar da aka yi da kuma buɗe Biladu Sham da aka yi. An buɗe Hims a lokacinsa, an buɗe Ajnadin a lokacinsa, an buɗe Baitul Maqdis a lokacinsa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sa'annan kuma an buɗe ƙasar Misra a lokacinsa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan kuma bayan nan musulunci har ya tsallako ma ya yi Afirka, an yaƙin Ainu Shams, an buɗe Iskandariya ta ƙasar Misra, duka suna biye da buɗe ƙasar Misran da aka yi. Sannan kuma za mu ji tsarin gwamnati na musulunci a lokacin sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, saboda buƙatuwa zuwa yin abun a wannan lokacin, a lokacin duk aka yi aka fara stamp, A irin tsarin aka fara yin afuwan kuɗi na ƙarfe, aka fara kaza, aka fara kaza. Insha Allah dai mun zo awwaliyatu Umar, la'alla darasin ya ɗauke mu sama da darasin gaba ma insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. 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 رب أعنا ولا تعن علينا. رب أعنا ولا تعن علينا. وانصرنا ولا تنصر علينا. وامكر لنا ولا تمكر علينا. واهدنا ويسر الهدى لنا. واهدنا ويسر الهدى لنا. وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك مطيعين، إليك مخبتين، إليك منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واسلل سخيمة قلوبنا وسدد ألسنتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.